Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan Rediyo Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da almajirai da maroƙa suka fara tunanin mallakar na'urar cire kuɗi ta POS domin kaucewa walawala, daga unguwar Sharaɗa kuma matasa ne suka shirya wata sablikita ko kuma sharholiya har da kiɗan DJ domin dai yin gagarumin bikin sunan wata kariya wacce ta haifi 'ya'ya shida. Kwaɗayi mabuɗin wahala, 'yan sanda sun yi amfani da cinye kaza wajen kama wani mutum da ake zargin su da'u fataken dare ne a can ƙasar Amurka. A karan farko wani mutum mai siffar Yajuju wa Majuju ya bayyana da yake iya faɗa mutum abin da ke cikin zuciyarsa, ka faji zuƙi ta malle. Rundunar 'yan sanda a nan Kano ta kafa doka da takaita zirga-zirgar ababen hawa tun daga ƙarfe 12 na daren yau har zuwa ƙarfe 6 na yammacin gobe, wato dai bayan kammala zaɓe. Waɗannan da ma wasu na nan tafi a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yusuf Bala Abdallah ke muku sallama tare da farin cikin sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Inda Ranka, wanda masu salon magana kan ce ka sha kallo. Da yammacin yau ne rundunar 'yan sanda a nan Kano ta sanar da dokar takaita zirga-zirgar ababen hawa wacce za ta fara daga misalin ƙarfe 12 na daren yau zuwa ƙarfe 6 na yammacin gobe Asabar, domin dai tunkarar zaɓe gadan-gadan. Wannan dai na cikin wata sanarwa da mai magana da yawun rundunar 'yan sandan Kano SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya fitar a yau. Yana mai cewa yanzu haka tunanin rundunar 'yan sanda a nan Kano ta kammala shirye-shiryenta domin dai tabbatar da tsaro a yayin zaɓen gobe Asabar da kuma bayan zaɓe a faɗin jihar Kano gaba ɗaya. A cewarsa akwai waɗanda bata shafa ba da suka haɗar da motocin asibiti da motocin kashe gobara da kuma masu aikin sanya ido a zaɓe.
Rundunar sandan jihar Kano a ƙarƙashin jagorancin kwamishinanta na sanar da al'ummar jihar cewa insha Allahu ta shirya tsaf tare da sauran gamayyar jami'an tsaro da suke aiki a wannan jiha na gwamnatin tarayya domin tabbatar da tsaro a zaɓe da yake zuwa gobe. Muna kira ga al'ummar jihar Kano akan su san cewa an takaita zirga-zirgar ababen hawa tun daga 12n daren yau zuwa ƙarfe 6 na gobe ranar zaɓe. Waɗannan banda masu ba da, haka zalika ba a aminta ba wanda ba zaɓe zai yi ba ya je sa ido ko ya tsaya a wurin da ake kada ƙuri'a. Waɗanda suke wakiltar jam'iyyu ba wanda za a bari a wannan wurin sai wanda hukumar zaɓe ta INEC ta nuna shi.
SP Abdullahi Haruna Kiyawa ya ƙara da cewa ba a yadda wani ko wata su sanya wata alama ko kaya da za su nuna alamar wata jam'iyya ko alamar wani ɗan takara ba, musamman ma a filin zaɓe, domin hakan ya saɓa wa dokar zaɓe. Ya ma ƙara da cewa haramun ne fa 'yan karota da 'yan bijilanti su fito filin zaɓe a gobe.
Muna kira ga al'umma, ba a so a ga wani mutum ko wata mata da wani abu da yake nuna alamun wata jam'iyya a wuraren da za a kada ƙuri'a, ko a jikin rigarsu ko hula ko su ko wani abu wanda yake nuna alamun jam'iyya ko kuma wani ɗan takara. Sannan kuma sauran wurare na tsaro na cikin gida da muke da su, 'yan bijilante da kuma 'yan karota, ba a so a gansu a wurin da ake kada ƙuri'a. Haka zalika rundunar 'yan sanda reshen jihar Kano tana ƙara godiya ga al'ummar jihar Kano na haɗin kai da suke bayarwa a kowane lokaci.
Wakilinmu Abdulkarim Muhammad Tukuntawa ya rawaito cewa rundunar 'yan sanda za ta haɗa kai da sauran hukumomin tsaro domin dai tabbatar da tsaro a goban, domin dai kare lafiyar al'ummar mutanen Kano don gabatar da zaɓen goban cikin lumana. To Allah Ubangiji ya sa a yi zaɓe lafiya a gama lafiya. Yanzu kuma sai batun yadda almajirai da maroƙa suka fara tunanin buɗe asusun ajiya na banki, wasunsu kuma suka fara tunanin yadda za su mallaki na'urar cire kuɗi ta POS. Domin dai a cewar su a yanzu haka shirye-shirye nisa na mallakar wannan inji na POS. A cewar wasu mabarata da wakilin Mutar Ilyasu Dimbilin ya zanta da su, sun ce a yanzu haka an fi fara tunanin cire su daga lissafi. Domin ko idan suna yin bara a danjoji ko kuma a wasu mahimman gurare, sai mutane su buƙaci su ba da asusun sanya ajiya, saboda yanzu babu kashi. Inda almajirai suka bayyana wa malamin tarin cewa a yanzu haka fa zaman duniyarsu ya fara gigita, domin kuwa a yanzu sai su wuni suna barace-barace ba tare da sun samu abin karyawa ba. Dama dai sana'ar tasu fa ta rabbana ka wadata mu ne, to amma suna ganin a yanzu al'amarin fa ya fara canzawa. Don haka suka fara tunanin su ma buɗe asusu da kuma mallakar na'urar POS.
Ni ban taɓa ma jin yanayi irin wannan ba, gaskiya zan faɗa maka saboda Allah. Wa zai baka sadaka to? Suna tambaya kana da akawun a tura maka yo, to yaushe in an turo maka kai ya za ka yi ka tura wa wani ma to.
Gaskiya abin da muke ciki sai mu so addu'a, saboda mu yanzu an ka fito kasuwan ba to wani na zai baka talakawa babu abu. Yanzu na ga tun ƙarfe wajen 6 na fito, amma har yanzu ban samu abin da zan kai gida ba ma.
Injiniya Musa Shaga shine shugaban haɗaɗɗiyar ƙungiyar masu buƙata ta musamman a nan Kano. Ya ce babu shakka masu buƙata ta musamman suna cikin garari duba da rashin cash da babu a hannun mutane. Kuma dama su sun ta'allaka ne da jama'a, sai jama'a sun samu sannan su ma suke samu. Da haka yake kira da jama'a da a taimaka wa masu buƙata ta musamman, musamman ma mabarata. To ko a shirye-shiryenmu da suka gabata mun kawo muku labarin wani maroƙi da shi ma ya buɗe asusun ajiya wanda da zarar ya yi bambaɗanci aka nemi ya bayar, to shi asusun bankuna uku ya buɗe, sai ma ya tambaye ka wanne kake buƙata. To Allah ya sanya mu dace. Yanzu kuma sai aikin taya ɓera ɓari, inda matasa unguwar Sharaɗa suka yi wani gangamin bikin raɗin sunan wata kariya wacce ta haifi 'yan shida har ma da kiɗan DJ. Wakiliyarmu Usaina Ismail tana da ci gaban rahoto.
Yadda ta wakana kenan a wajen shagalin bikin raɗin sunan wata karya da ta haifi 'yan shida wanda aka gabatar a unguwar Sharaɗar Malam. Alhaji Lawan, wanda aka fi sani da Jika, shine mamallakin wannan karya mai suna Magus. Ya ce makasudin shirya shagalin shine yana ƙaunar karyar sosai kuma tana da haƙuri. Ya ce an raɗa wa 'ya'yayen suna daban-daban.
Yau ba abin da za mu ce sai godiya ga Allah subhanahu wata'ala da karyar nan ta maza uku mata uku. Da yau ne na nuna farin ciki a gare mu.
Cikin shagalin bikin har da 'yan taya ɓera ɓari, domin kuwa an gayyato DJ da Asoki, an ci an sha, har ma wasu daga ciki suka bayyana irin farin cikin da suke ciki.
Ni dai na zo taya farin ciki ne sakamakon karuwa da ta samu, a taya shi farin ciki da mu da mutanenmu da karnukanmu da dukkan al'umma, kowa yana cikin farin ciki. A karnukan da na zo da su duk babu irin su a guraren nan.
A yanzu haka dai tuni mai jego karya Magus tana can tare da jariran 'yan kwikuyanta.
To an gaida Usaina, wannan dai shi ake kira da taya ɓera ɓari. Daga garin Chicago na ƙasar Amurka kuma, 'yan sanda ne suka yi amfani da cinyar kaza wajen kama wani matashi da ake zargin su da'u fataken dare ne. Wakilinmu Zakariya Adamu yana da ci gaban labari.
An gurfanar da mutumin mai suna James Taylor mai shekaru 20 a gaban kotu bisa zarginsa da garkuwa da wani mutum da kuma amfani da bindiga ba bisa ka'ida ba. Tun da fari jami'an 'yan sanda sun ce Taylor ya tambayi wanda ya yi garkuwa da shi domin neman haske, amma ya ce masa ba shi da shi. Daga nan ne ya ci gaba da tafiya. A nan ne ya daki kafaɗarsa, ko da juyewarsa ya nuna masa bindiga ƙirar piston a fuska. A cewar ɗan sanda mai gabatar da ƙara, wanda ake zargi ya ce ya miƙa masa mukullin motarsa da katin cirar kuɗinsa da kuma $2 da kuma soyayyar kaza. Sa'an nan ya ce masa ya shiga mota. Ko da shigar su mota ya ɗauko kazar ya fara ci. A nan ne jami'an 'yan sanda suka bayyana tare da yin ram da shi.
To wannan fashi ake kira da kwaɗayi mabuɗin wahala. Masu sauraro, shirin Inda Ranka fa kuke saurara daga nan Freedom Radio, muryar jama'a. To marabanku. A karan farko wani mutum ya bayyana da yake iya faɗa wa mutane abin da ke cikin zukatansu. Wakilinmu Murtala Abdullahi Ɗan Sudi yana da ci gaban labari.
Ƙasar Indiya ƙasa ce da take da ɗimbin addinai masu yawan gaske. Kwatsam sai aka samu labarin ɓullar wani malami da yake ikirarin sanin abubuwan da ke cikin zuciyoyin mutane. Da zarar ya ƙura maka ido, zai faɗi irin abubuwan da suke cikin zuciyarka. Wanda wannan malami za ka iya masa laƙabi da Isa Lamiri mai gani har hanji. Malamin mai suna Shastri ya samu shahara a lokaci kankani a ƙasar ta Indiya, wanda hakan yasa yake ta samun ɗimbin mabiya a shafukansa na sada zumunta. A dalilin wannan ne yasa kishi ya turnike wasu daga cikin malaman ƙasar ta Indiya, har ma wasu na takalarsa da idan ya isa ya fito a yar ƙure domin bambance aya da tsakuwa. Kamar yadda wani malamin Hindi ya ce, me zai hana ya zo a yi zube ban ƙwarya wajen tabbatarwa da duniya cewa da'awar tasa da sanin abubuwan da ke cikin mutane da yake yi gaskiya ce. Haka zalika wata ƙungiya mai suna Andhashraddha Nirmulana Samiti ta kalubalanci Mr. Shastri, inda ta saka masa zunzurutun kuɗaɗe har kimanin dala 36,000 idan har ya faɗi abubuwan da suke cikin zuciyoyin mutane 10. An dai wannan ƙalubalen ne a lokacin da Mr. Shastri ya sauka a birnin Nagpur, inda wani malami mai suna Mr. Manab yake zaune. Sai dai Mr. Shastri har ya bar wannan birni bai iya cewa komai ba dangane da wannan ƙalubale da aka yi masa, wanda hakan ya sa jama'a da dama ke yi masa zance da cewa dama can ƙaryar wofi yake yi, wai shiga rumbun aya da igiya, ba zai iya amsa wannan tambayoyin da aka yi masa ba, wanda daga bisani Mr. Shastri ya musanta wannan zargi da ake masa. Sai dai kuma wani abu mai kama da almara, bayan 'yan kwanaki da yin wannan ƙalubale, Mr. Shatri ya taɓa kira wani mutum daga cikin jama'ar da ke sauraron sa a lokacin da yake tsaka da wani taro, inda nan take ya zayyane masa abubuwan da ke damun wannan mutum, wanda nan take mutumin ya miƙa wuya, domin ko gaskiya ce babu algus a cikin abubuwan da malamin ya faɗa. Sai dai wasu fusatattun malaman addinin Hindu da mabiyansu sun yi matuƙar kufula da wannan ɗauki ɗaiɗai da Malam Shatri yake wa mabiyansu, wanda hakan ya sa rayuwarsa ta shiga cikin barazana, wanda dole ta sa hukumomin ƙasar ta Inda suka ƙarfafa tsaron da suke bashi. To Allah ya kyauta, Hausawa dai na cewa tsafi gaskiyar meshi.
Wai wannan fashi ake kira da zuƙi ta malle ko kuma in ce sharholiya. Yanzu kuma sai babbar kotun jiha mai lamba 5 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Usman na Abba, inda kotu ta yanke wa mutanen nan da aka same su da kashewan ɗalibin sakandaren takanikal Ungwaggo, ta yanke musu hukunci na ɗaurin shekaru 5 kowannensu, babu kuma zaɓin tara sakamakon rashin samun gamsassun shaidu. Wakilin Aminu Abdu Baka Noma yana da ci gaban labarin da ma wani.
Yayin da yake yanke hukunci, mai shari'a babban alkali Usman na Abba ya yi karatun baya, inda lauyan gwamnati mai gabatar da ƙara Barista Lamid Abba Soron Ɗinki ya gabatar kotu shaidunsu har guda biyar, su kuma lauyan waɗanda ake tuhuma suka gabatar da shaidunsu har guda shida. Kuma kotun bata gamsu da shaidar masu gabatar da ƙara ba, inda suka ce dukan da aka yi marigayi ne ya sanadiyar rasuwarsa, domin kusan bayyana kotu cewar da gora aka masa wannan duka. Kotu kuma ta gamsu da cewar asali da bulala aka dake shi ba da gora ba, kuma kotu ta buƙaci a kawo mata gorar da aka ci an dake shi da ita, amma masu gabatar da ƙara sun gaza kawo gorar. Hakan yasa kotu ta yanke musu hukuncin ɗaurin shekara 5 ba tare da zaɓin tara ba. Tun da fara dai an gurfanar da Abdullahi Safiyanu da Khalid Muhammad Khalid da Umar Abdullahi da kuma Ibrahim Sani bisa ƙunshi tumar kashe wani ɗalibi mai suna Muhammad Ali Sango tun a shekara ta 2017. Ko bayan karanto musu, nan take suka musanta, kotu kuma ta yanke musu wannan hukuncin.
Kotu.
A wani labarin kuma, daga kotun majistiri mai lamba 47 ƙarƙashin jagorancin mai shari'a Hadiza Muhammad Hassan aka gurfanar da Moses Omoba a gaban kotun bisa ƙunshi tumar haɗa kai don aikata laifi da kuma kisan kai. Mai gabatar da ƙara Barista Asma'u Dalatu Gwarzo ta buƙaci a karanto masa kunshin tumar, shi kuma jami'in kotun Awal Abdullahi ya karanto masa, nan take ya musanta. Ana dai zargin su tare da wasu mutane waɗanda suka gudu da ake zargin sun yi amfani da ɗan buda suka soka Imran Abubakar yayin da suka karɓe masa wata waya. Hakan yasa ya sandiyar rasuwarsa. Kotu kuma ta aike da shi zuwa gidan gyaran hali har zuwa ranar 6 ga watan 3 na wannan shekarar domin sake gabatar da shi.
Kotu. An gaida Baka Noma. A ɓangaren mu na neman taimako kuma, filin Inda Ranka ya karɓi takardar Mustapha Isa wanda yake fama da lalurar mafitsara, ko mahukunta asibitin Abubakar Imam Urology suka rubuto masa ₦100,000 a matsayin kuɗin da za a yi masa aiki don raba shi da lalurar da ta kama shi. ‘Yan uwansa sun ce ba su da wannan kuɗi, hasali ma ba shi da cikakkiyar sana'a. Da aka saka miƙo ƙoƙon barin ya bayan Allah suke so ku taimaka masa da wannan kuɗi ₦100,000. Sannan kuma filin Inda Ranka ya karɓi takardar Binta Musa. Binta Musa dai tana fama da lalurar ƙaba a cikinta, kuma mahukunta a asibitin ƙwararru na Murtala suka nemi da sai an biya ₦28,000 domin dai yi mata aiki don cire mata wannan ƙaba. Da haka ta shigo da takardarta take roƙon ku ya bayan Allah da samu a taimaka. Baki ɗaya kuma abin da ya sauka kenan a cikin shirin Inda Ranka na wannan lokaci, a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum ƙarƙashin jagorancin Nasiru Salisu Zango, sai kuma kafatanin abokan aiki Aminu Abdu Baka Noma, Zinira Garba Baban Ladi, Abrahaman Hamis na Madina da Abrahaman Ado Baba suka sarrafa na'ura don sada ni da ku. Ni kuma Yusuf Bala Abdullah nake cewa mu huta lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.